Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa musulmai, sunana Nana Firdausi Adam, wacce take kawo muku littafin hadisi na ɗaliban islamiyya mai suna Uswatun Hasana, juz'i na biyu. A darasin da ya gabata mun tsaya a hadisi na 18. Yau insha Allah za mu tashi daga inda muka tsaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-hadithu tasi'u ashara, hadisi na 19. Fi tahrimi ittikadhil quburi masajida. A cikin haramcin riƙo da kaburbura masallatai. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, qatalallahu al-yahud, Allah ya tsine wa Yahudawa, ittikhazu quburi anbiya'ihim masajida, saboda sun riƙi kaburburan annabawansu masallatai. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Al-hadithul 20, hadisi na 20. Fi tahrimi ityanil kahin, a cikin haramcin zuwa gun boka, wal arraf, da masu duba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man ata arrafan, duk wanda ya je gun mai duba, aw kahinan, ko boka, fasaddaqahu bima yaqul, sannan ya gaskata abin da ya faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, haƙiƙa ya kafircewa abin da aka saukar wa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sahihun, ingantacce ne. Rawahu Ahmad. Ahmad ne ya rawaito shi. Da haka muka kawo ƙarshen darasin mu na yau, sai mun haɗu da ku a darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.